كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ومن أسمائه تعالى الأول والآخر.
Al'awwalu da al'akhiru suna daga sunayen Ubangiji maɗaukaki.
ومعناهما السابق للأشياء قبل وجودها.
Ma'anarsu a haƙƙin Ubangiji, sarki wanda yake marigayi ga komai, kafin samuwar komai shi akwai shi.
نعم. والباقي نعم.
Awwalu kenan.
والباقي بعد فنائها.
Sannan kuma akhiru kuma ana nufin sarkin da yake wanzaje bayan ya ƙarar da kowa, shi kaɗai zai dawwama.
نعم. وتحقيقه أنه ليس له أول ولا آخر.
Taƙiƙin wannan suna da awwalu da akhiru a haƙƙin Allah cewa kakka ɗauka in an ce Allah yana da wato shi ne na farko, ka ɗauka ashe yana da farko kenan.
Na'am.
Illa dai shi ne ya riga kowa, duk masu farkon shi ne ya riga su. A'a, ba haka ake nufi ba.
Na'am.
Ko kuma an ce shi ne na ƙarshe a bayan kowa, karka ce to ashe yana da ƙarshen kenan.
Na'am.
Illa dai ƙarshensa ita ce ƙarshen ƙarshe.
Na'am.
To ba shi da farkon, ba kuma shi da ƙarshen.
Jalla jalaluhu.
Shi ne abin da ake nufi.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم: كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث.
To ana akwai ishkali.
Na'am.
Kasancewar Allah awwalu, wato kadimi,
Na'am.
wannan abu ne mabayyani.
Na'am.
Amma kasancewar Allah akhiru, wato baƙi, to wannan za a iya samun ishkali.
To.
Wato idan Allah aka ce ƙadimi ne, ya riga kowa, akwai shi kafin kowa, to dama duk babu mai ja akan cewa eh, dukkanin mu fararru ne.
Na'am.
Amma inda za a samu ishkali,
Na'am.
in aka ce Allah akhiru ne, wato baƙi ne, shi kaɗai shi ne wanzajje.
Na'am.
To yaya kuma za a yi da abin da Allah ya labarta mana na dawwamar 'yan aljanna da 'yan wuta?
To. Na'am.
'Yan aljanna za mu dawwama a aljanna insha Allah, khalidina fiha abadan.
Abadan. Abadan. Na'am.
'Yan wuta ma za su dawwama a wutar, Allah kiyashe mu.
Amin.
Allah ya tsarshe mu.
Amin.
Su ma khaliduna fiha abadan.
Na'am.
To yaya kenan kuma Allah kuma shine akhiru?
To.
Kuma shi shi kadai shine baki.
Allah ga mutum.
Amma kuma gashi mu bayin zai dawomar da mu insha Allah, tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai dawomar da mu aljanna, mu ma za mu zama baƙiyai.
Na'am.
In mun shiga aljanna ba mu da ƙarshe. Haka in ƴan wuta suka shiga wuta, su ma ba su da ƙarshe a cikin wuta.
Wane mutum? To, baki yake.
A wajen abin da yake sananne kenan.
Allah ya gafarta malam. Na'am.
Wanda wataƙila muna iya barin maganar a iyana.
Allah ya gafarta malam.
To yaya wanzuwarmu, ya za a yi da wanzuwarmu ga kuma wanzuwar Allah?
Na'am.
Baƙa'inmu da baƙa'in Allah tabaraka ta'ala, abadiyarmu da abadiyar Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
To wannan ishkali za a warware shi da cewa shi baƙa'in Allah tabaraka ta'ala baƙa'i ne zati.
Na'am. Na'am. Zati.
Baƙa'i ne zati.
Na'am.
Baƙa'i ne nasa na kansa.
Na'am.
Bai jingina da kowa ba, bai jingina da komai ba.
Gaskiya ne.
A kan kansa yake wanzajjen.
Na'am.
Mu ko namu baƙa'in ba baƙa'i ne zati ba, baƙa'i ne aradi.
To.
Baƙa'inmu baƙa'i ne wanda ya jingina da Allah ɗin.
Jalla jalaluhu.
Wanzuwarmu wanzuwa ce wacce ta jingina ne da Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am, na'am.
Da haka ashe ko mun kira kanmu baƙiyai, ko wanzazzu, ko khalidai, ashe a hoto ne muke.
na'am, na'am, na'am,
Amma alal haƙiƙa, ƙararru ne mu.
na'am, Faniye ne.
Ƙararru ne mu tun a farko, a yanzu ma ƙararru ne mu, kuma har abadan abadan ƙararru muke.
Wane mutum?
Haka za mu ci gaba da tabbata, saboda dukkanin wanzuwar tamu ta dogara ne ga Rabbul Izzati tabaraka ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Daidai da ƙiftawar ido, idan Ubangiji zai zare wanzar da mu ɗin, to za mu gama ɓalɓalcewa, za mu koma cikin rashi, kamar ba a yi mu ba.
Wane mutum?
Wannan shine abin da arifin yake magana, Shehu Abdulgani Nabulsi.
To.
In takun billahi qa'im, lam takun, bal anta hu.
to, To.
Anta zillul ghaibi, na'am, min asma'ihi wa shamsuhu.
Na'am.
To mu tsaya iya nan.
Allah ya gafarta mana. Ba za a fassara ba? Ba za a fassara ba?
Ai fassara kenan.
Allah ya gafarta mana.
Fassara kenan irin wacce za ta dace da kowa da kowa.
Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana. Ya huta.
Amin, amin.
Ya huta.
Amin.
Na'am.
Ai in za a yi magana irin wannan, dole akwai linzami, akwai takunkumi, a dinga barinta a iya yanda mafi yawan al'umma za ta dinga ganewa.
Gaskiya ne.
Za ta dinga fahimta.
Gaskiya ne.
Kar ka je ka faɗi wata haƙiƙar da haƙiƙa ce, haka take, gaskiya ne.
Na'am.
Amma rashin sani ya jawo wasu su ƙaryata ka, wanda in suka ƙaryata ka ba kai suka ƙaryata ba.
Gaskiya ne.
Mahaliccin suka ƙaryata ko ma'aikin suka ƙaryata.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Wal iyazu billah.
Don haka Sayyidina Ali karramallahu wajahu, aka ruwaito gare shi yana cewa ku dinga zance da mutane yaya?
na'am,
Ai za a iya ko?
To.
Yana cewa ku dinga zance da mutane gwargwadon hankulansu, gwargwadon abin da hankulansu za su iya kamawa. Yake jan kunne ga wanda zai dinga faifayewa yana magana da mutane sama da abin da hankalin jama'a zai dinga kama. Yake cewa kuna so a dinga ƙaryata Allah ne da ma'aikin Allah? A turiduna an yukfara Allahu wa rasuluhu?
Subhanallah.
Khatibun nasa ala qadri uqulihim. Aturiduna an yukfara Allahu wa rasuluhu? In za ku yi magana, ku yi magana daidai da yadda hankulan mutane suke, yadda za su fi saurin fahimtar ku. In ku ba za ku yi haka ba, zai zama kuna son a ƙaryata Allah kenan, a kafircewa Allah, a kafircewa manzon Allah, saboda kun iyar musu da abin da ya fi ƙarfin ƙabiliyarsu, ya fi ƙarfin fahimtarsu. Shi yasa galiban in mun zo wata gaba mai wani ɗan rintsi haka, ko da na gangaro, na gangaro, sai na taka birki, na tsaya iya daidai yadda insha Allahu masu hankali dai za su iya fuskanta me ake cewa.
Na'am.
Amin.
Na'am. Laysa lahu awwalun wala akhirun.
Abin da yake ta haƙiƙin wannan suna a haƙin Allah tabaraka ta'ala, Ubangiji ba shi da farko. In an ce na farko kafin kowa, wato na farko kafin kowa wanda shi ba shi da farko. In an ce na ƙarshe bayan kowa, wato na ƙarshe bayan kowa wanda shi ba shi da ƙarshe. Shi ne ta haƙiƙin.
Na'am. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi.
Na kasance ni ne na farkon annabawa a halitta, kafin Allah halicce su ni Allah ya fara halitta.
Na'am.
Wato haske na.
Na'am.
وآخرهم في البعث.
Na kuma kasance na ƙarshensu a wajen aikowa, gangar jikina ita ce ta ƙarshe a cikin bayyana a cikin annabawa.
نعم. وفسر بهذا قوله تعالى.
Da wannan ne aka fassa faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Sai Allah ya fara da ambaton ma'aikin Allah, ya ce wa minka, sannan kuma wa min Nuhin.
نعم. فقدم محمدا صلى الله عليه وسلم.
A wannan aya da Allah ya kawo jere na annabawa tabaraka ta'ala waɗanda ya riƙe alƙawari daga gare su, kafin ya ambaci annabawan da suka gabaci ma'aikin Allah sai ya fara da shi, shine farin fas.
نعم.
Shine farkon wanda aka riƙe alƙawari daga gare shi.
وقد أشار إلى نحو منه عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya yi nuni zuwa ma'ana da take kama da irin wannan ma'ana.
نعم. ومنه قوله نحن الآخرون السابقون.
Wanda yana daga faɗin Sayyidina Umar ɗin a cikin wannan dogon jawabi da ya bayan wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake kokanta rasuwar ma'aikin Allah, yana cewa mu ummatu Muhammadin mu ne al'ummar da a bayyana muka bayyana a ƙarshe a sararin duniya.
نعم. صلى الله عليه وسلم. نعم.
Amma kuma a ranar lahira mu ne kuma as-sabiquna, mu ne marigaya. Saboda da mu Allah zai fara.
نعم.
Kafin Allah ya waiwayi wata al'umma, ummatu Muhammadin za a fara waiwaya.
نعم.
Saboda arzikin annabinmu wanda ya je ya roƙa mana wannan alfarma wajen Allah da faɗinsa ya rabbi ummati, ya rabbi ummati.
نعم. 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 وقوله أنا أول من تنشق عنه الأرض.
Haka na wannan awwaliya ta ma'aikin Allah tana daɗa bayyana a cikin faɗin ma'aikin Allah, ni ne farkon wanda ƙasa take kecewa gabaran ƙabarinsa.
وأول من يدخل الجنة.
Kuma ni ne farkon mai shiga aljanna.
وأول شافع.
Kuma ni ne farkon wanda zai yi ceto.
وأول مشفع.
Kuma ni ne farkon bawan da Allah zai ba wa ceto.
نعم.
Duk wanda zai ceton ma a arzikina da albarkacina zai yi ceton.
نعم. وهو
To kaga dukkan waɗannan fuskoki ne na awwaliya ta sayyidina Rasulullahi. Shine farko a cikin halitta, shine farko a cikin annabta, shine farko a riƙon alƙawari daga annabawan, shine farko a wajen tashi da kabari, shine farko a cikin ceto, shine farko a cikin bawa ceto, shine farko a shiga aljanna.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
وهو خاتم النبيين.
Sannan kuma har wa yau shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine cikamakon annabawan Allah. To al-akhiru kenan.
نعم. وآخر الرسل صلى الله عليه وسلم.
Shine cikamakon annabawa, shine na ƙarshen manzannin Allah. Da haka akhiriyarsa ta bayyana a wannan fuska.
To. ومن أسمائه تعالى القوي.
To wannan awwaliya ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama akanta aka gini salatu sabiqi. Shine Shabul Qadir yake faɗa yana mai kirari ga shugaban. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil khalqi nuruhu wa rahmatun lil alamin zuhuruhu. To kaga as-sabiqi lil khalqi nuruhu kenan, al-awwal kenan. Shine fassarar al-awwal.
نعم.
Wato nan kamar Shabul Qadir yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-awwali.
نعم.
Shine maimakon ya kawo sunan sai ya kawo fassarar.
نعم.
Sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil khalqi nuru.
نعم.
Amin.
ومن أسمائه تعالى القوي.
Kaga kuma wannan munasaba tsakanin salatotin guda biyu, da salatu sabiqi da salatul fatihi.
نعم.
Ita salatu sabiqi ta yi kirari ga manzon Allah da awwaliyarsa. Ita kuma salatul fatihi ta yi kirari ga sayyidina Rasulullahi da akhiriyarsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi Lima ughliqa wal khatimi Lima sabaqa.
لما أغلق. لما سبق.
To khatimi akhiru kenan.
Shi ma a nan maimakon ya ambaci sunan akhiru ɗin, sai ya kawo fassara akhiru ɗin. Eh, magana ingantacciya duk tasa ce dama, mutum guda ne Yesu. Shi Shehu Abdul Qadir ɗin duk shi Yesu. Da salatul sabiqin da salatul fatihin duk shi Yesu. Shi yasa kaga ai wato rabi da rabi ne, fiffike ne da fiffike. Abin da ya faro ne a salatul sabiqi ya kammala shi a cikin salatul fatihi. Amin. Wannan bayani ina jin yana nan a cikin littafin Shehu Yusuf Nabhani, Afdalus Salawati.
Na'am.
Inda ya kawo salatotin.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-qawiyyu.
Alƙawiyu yana daga sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Wa zul quwwatil matin.
Haka na dhul quwwati yana daga sunayen Allah, haka na almatinu yana daga sunayen Allah maɗaukaki.
Wa ma'anahu al-qadiru.
Ma'anarsa shine sarki mai cikakken iko.
Na'am. Wa qad wasafahu Allah ta'ala bidhalika faqala.
Ubangiji maɗaukaki ya sifanta shugaba sallallahu alaihi sallama da wato sifar quwwa, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa:
Zi quwwatin inda zil arshi makin.
Shi sayyidina Rasulullahi ma'abocin ƙarfi ne da ƙarfin Allah, mai cikakkiyar daraja ne a wajen mahalicin al'arshi.
Qila Muhammadun.
Aka ce shugaba ne, shine zi quwwatin din, inda zil arshi makinin.
Na'am. Wa qila Jibrilu.
Wasu kuma suka ce a wannan sifofi na Jibrilu ne.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala
In ma ka ce Jibrilin, in ta juya ta juya din dai sai ta sake juyowa.
To na'am.
In ka ce Jibrilin, to shi Jibrilin daga wa yake? Kuma arzikin wa ya samu abin da ya samu din? Saboda wa aka yi masa abin da aka yi masa? In har an sifanta Jibril da zai kuwatin, kuma har aka ce masa inda dal arshi makinin, to saboda shi karan kansa kurin aka yi masa haka? Arziki ya ci ai.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala as-sadiqu.
As-sadiqu yana daga sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, haka na al-masduqu, kamar da aka ce ya zo a cikin wasu hadisai.
Na'am. Fil hadis al-masuri.
Eh, ko da yake a nan a wata nushar kamar akwai wato rijiya a nan. Wa min asma'ihi ta'ala as-sadiqu fil hadithil ma'suri. Sannan ko da yake ban bari ka karasa na jina kan akwai rijiya ko baka da ita.
Na'am, algatu ana. Wa warada fil hadith aidan ismuhu sallallahu alaihi wa sallam bis sadiq al masduqi.
Yawwa, to shikenan.
Na'am.
To ya zo har wa yau a cikin hadisi, kamar da an kira Ubangiji tabaraka ta'ala a hadisi an kira shi da sadiqu, an kira shi da almasduqu, to kuma har wa yau ya zo a cikin hadisin shi ma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama an kira shi da as-sadiqu, kuma an kira shi da al-masduqu.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala al-waliyyu.
Alwaliyu yana daga sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sarki majibincin bayinsa.
Wal maula.
Wancan as-sadiqu sarki magaskaci.
Na'am.
Almasduqu sarki abin gaskatawa.
Na'am.
A cikin duk abin da ya faɗa ko ya labarta.
Na'am.
To waɗannan dukkanin waɗannan fuskoki ingantattu ne, tabbatattu ne a haƙƙin ma'aikin Allah. Sayyidina Rasulullahi magaskaci ne cikin duk abin da ya faɗa. Irin yadda mahaliccinsa magaskaci yake a cikin duk abin da ya faɗa, shi ma ma'aikin magaskaci ne cikin duk abin da ya faɗa. Irin yadda mahalicci yake abin gaskata cikin duk abin da ya faɗa, shi ma ma'aikin babban bawan nasa shi ma abin gaskatawa ne a cikin duk abin da ya faɗa da abin da ya iyar zuwa ga halitta.
Na'am. Wa min asma'ihi ta'ala alwaliyu.
Alwaliyu sarki majibincin bayinsa, ko ka ce mataimakin bayinsa.
Na'am. Wal maula.
Yana daga sunayen Allah tabaraka ta'ala haka almaula.
Wanda kusan ma'ana guda ce.
ومعناهما الناصر.
Da alwaliyu da almaula ma'anarsu annasiru, sarki mai taimakon bayinsa.
نعم. وقد قال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إنما وليكم الله ورسوله.
Haƙiƙa dai ku muminai, majibincinku shine Allah da ma'aikin Allah. Ba wani ne majibincinku ba ya ku muminai illa Allah da manzan Allah. Allah ka sa muna da cikin waɗanda da kai da ma'aikinka ku ne majibintanmu.
آمين. وقال صلى الله عليه وسلم.
Uban shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من كنت مولاه فعلي مولاه.
Ya tabbatar da cewa shi maulal muminina ne, saboda gashi har sarauta wani ma yayi akan cewa shi ma ɗin maulal muminina ne, inda ya sarautar da Sayyidina Ali yake cewa man kuntu maulahu fa hada aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khudhul man khadalahu wa adi man adahu.
الله.
Amin amin. A hajjin bankwana, bayan ma'aikin Allah ya dawo, a daidai guri da ake kira Ghadir Khum, a nan a gaban dukkanin al'ummar musulmi ya kama hannunsa Abul Hasanaini ya ɗaga yake nuna musu shi yana cewa to man kuntu maula fa hada aliyun maula, duk wanda ni ne majibincinsa, ni ne jagoransa, to ga Ali shi ma jagoransa ne, majibincinsa ne.
نعم. نعم.
Allahumma wali man walahu, Allah ka so duk wanda ya so Ali, wa adi man adahu, Allah ka ƙi duk mai ƙin Ali, wansur man nasarahu, ka taimaki duk mai taimakonsa, wa khadul man khadalahu, wanda kuma ya noƙe gabaran taimakon Ali, Allah kar ka taimake shi. Allah ka sanya mu da cikin masu ƙaunarsa, masu taimakonsa.
آمين.
Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ومن أسمائه تعالى العفو.
Yana daga sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala al'afu.
نعم. ومعنى
Kuma gashi na a cikin nasin Alƙur'ani, inda Allah ya tabbatar da wilaya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da nasi na Alƙur'ani.
نعم.
Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim.
أولى. نعم نعم.
Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim.
نعم نعم. ومن أسمائه تعالى العفو.
Maganganu ne wannan, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata.
To. نعم. ومن أسمائه تعالى العفو.
Al'afu yana daga sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala.
ومعناه الصفوح.
Ma'anarsa sarki mai yawan yafiya ga bayinsa.
وقد وصف الله تعالى بهذا نبيه في القرآن والتوريت.
To Ubangiji ya sifanta annabin nasu sallallahu alaihi wasallama da wannan sifa ta yafiya a cikin Alƙur'ani da kuma Attaura.
نعم. وأمره بالعفو فقال.
Ya ma umarce shi da ya zama mai yin yafiyar. Allah yake cewa:
خذ العفو.
Khudil afwa. Ya Rasulullahi, yi riko da halin yafiya.
نعم.
Kar kai riko.
نعم. وقال فاعف عنهم واصفح.
Yi kuma Ubangiji ya faɗa a wata ayar ke cewa fa'afu anhum wasfa. Ya Rasulullahi, ka yafe musu, ka kau da kai gabaran taɓa taɓansu da kusakuransu.
نعم.
Kar ka waiwaye su.
نعم. وقال له جبريل وقد سأله عن قوله خذ العفو.
Kuma Jibrilu ya faɗa ga ma'aikin Allah bayan ma'aikin Allah ya tambaye shi game da me Allah yake nufi da ya sauka masa don wannan aya da yake cewa khudil afwa.
قال أن تعفو عمن ظلمك.
Jibril ya ce Allah yana nufin ya Rasulullahi ka yafiya ga wanda ya zalunce ka.
وقال في التورية
Ba abu ne mai sauƙi ba wannan, saboda zalunci yana da maƙaƙi, yana da raɗaɗi.
Gaskiya ne.
Ba abu ne sassauƙa ban an zalunce ka ka yafe.
Gaskiya ne.
Don haka in har Allah ya baka irin wannan sifa, Allah ya baka sifa mai tsadar gaske, mai darajar gaske.
Gaskiya ne.
A yi maka abu ya zama ba za ka yi riƙo ba, ka yafe. A cuce ka, ka yafe.
Wai wane mutum.
Amma ni dai ina da abu guda.
Na'am.
Ni a cikin yafiyar wacce ban yadda na yi ta ba, a zalunce ni kuma ba a yadda an zalunce ni ba, bara har a nemi yafiyar da gare ni. Wannan ita ce ba zan iya yafewa ba. Amma da wanda ya zalunce ni zai yadda ya zalunce ni, ya nemi in yafe masa, sassauƙan abu ne a wajena. Amma ina ganin har zuwa yau ni na kasa jurar a zalunce ni kuma a yi baris, a yi mursisi, hasali ma a ɗauka ni ne azzalimin, kuma sannan in ɗauka wa kaina cewa wanda ya yi wannan kuma in ce na yafe masa.
Ba za a iya ba.
Ka zalunce ni, ka yadda ka zalunce ni, ka nemi yafiya daga gare ni.
Kenan.
Allah ma yake yafiya, bare mu suwaye mu? Amma ai ko Allah ba koyaushe yake yafiya in ba a nemi ya yafe din ba.
Gaskiya ne, baya son biris. Baya son biris.
Eh. Ai shi Allah karamcinsa ya wuce misali. Eh, bayan da muke bayi ba haka Allah yake ba. Eh. Shi Allah a cikin tekun da guguwar rahamar tasa, baka nemi yafiyar ba ma, shi sai ya yafe maka. Amma mu gajiyayyu ne, raunana ne, miskinai ne, mustad'afai ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Amin, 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 amin.
Na'am. Wa qala fi at-tawrati wal injili fil hadith al mashhuri.
Ubangiji ya faɗa cikin Attaura da Injila kamar da ya zo a cikin hadisi sananne.
Fi sifatihi sallallahu alaihi wa sallama.
A cikin bayanin sifofin shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Laysa bi fazzin.
Shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ba mai kaushin hali ne ba.
Wala ghalizin.
Ba kuma mai ƙasasshiyar zuciya ne ba.
Walakin ya'fu wa yasfahu.
Halin sayyidina Rasulullahi bawa ne wanda yake mai yafiya, mai kau da kai gaburan wanda ya munana masa.
Na'am.
In shi aka yi akan kansa, to ma'aikin Allah sai ya ji sai ya ƙi ji, sai ya gani sai ya ƙi gani. Amma in kana son ka ga rashin yafiyarsa da rashin kawar da kansa, to taɓa Allah. Idan ka taɓa Allah, babu yafiya, babu kau da kai, sai ya ajiye ka a matsayinka.
Ai, ba ne mutum.
Amin.
Wa min asma'ihi ta'ala al-hadi.
To da haka sunan Allah ne al'afu, kuma Ubangiji tabaraka ta'ala ya arawa masoyin nasa, babban bawan nasa, ya ara masa wannan suna da wannan sifa mai tsadar gaske ta yafiya. Da ka za ka iya kiran ma'aikin Allah afu.
Wa min asma'ihi ta'ala al-hadi.
Alhadi yana da sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala, wato sarki mai shiryar da bayinsa.
Na'am. Wa huwa bi ma'ana tawfiqillahi liman arada min ibadihi.
Abin da ake nufi da alhadi a haƙƙin Allah, wato sarkin da yake yin gamdakatar ga wanda ya so daga bayinsa.
Na'am. Na'am.
Wato yake halittar musu shari'a, yake halittar musu dacewa da abin da yake so.
Na'am. Wa bi ma'ana ad-dilalati wad-du'a'i.
Sannan hidaya takan zo da ma'anar shiryawa ko kira.
Na'am. Qala Allah ta'ala.
A nan shi a haƙƙin Allah ta zo da ma'anar wato yi wa bayi gamdakatar, wato ya halicci shiriyar gare su. To kuma har wa yau hatta a haƙƙin Allah ɗin zai ɗaukan fuskar kuma wato shiryar da bayin zuwa ga shiriyar, wato haska musu ita da nuna musu ita. A halicci shiriyar wani abu ne mai zaman kansa, a kuma haska a shiryar zuwa gare ta abu ne mai zaman kansa, a kuma kira bayi zuwa gare ta shi ma abu ne mai zaman kansa. Haka abubuwa ne guda uku mabambanta, amma duk alayi guda suke.
Na'am. Wallahu yad'u ila daris salami.
Da haka ta wannan fuska Ta wato haskawa bayi shiryar ko kuma kiran bayi zuwa shiryar, gashi nan Allah ya tabbatar cewa shi ma kansa yana kiran bayi zuwa ga shirya, inda Allah yake cewa: Wallahu yad'u ila daris salami.
Na'am. Na'am.
Allah shine sarkin da yake kiran bayansa zuwa tafarki ko gidan tsira, wanda shine aljanna.
Na'am. Na'am. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yake kuma shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici.
Na'am.
Wato yake yi masa gamdakatar zuwa ga shiryar, ko yake halittar shiryar a tare da shi.
Na'am. وأصل الجميع من الميل.
Dukkanin waɗannan fuskoki na ita hidaya ko hadiyu, wato daga mailu ne.
To.
Wannan ilimin ishtiƙaƙi ya yi ninkaya a cikin tsagwaron ilimin ishtiƙaƙi.
Na'am.
Shine ilimin da yake maka bayani, yake yin tahalili na wato ma'anoni na lafuzza da kalmomi, da irin yadda ake sarrafa kalmomin, ake tsago wannan lafazi daga wannan, a tsago wannan daga wannan, ya kuma bayyana maka wace irin dangantaka ce tsakanin waɗannan mabambantan fuskoki na ma'anonin kalma. Wannan aikin ishtiƙaƙi ne, ba aikin luga ne tsabarta ba, ishtiƙaƙi ne. Gaba ɗaya ya ɗaure su, ya yi musu turke guda ɗaya, wato shine maili.
وقيل من التقدم.
Idan ka ɗau game da katar ɗin, sai ya gangara zuwa ga maili, karkata. Idan ka ɗau wato haskawa da kuma nusarwa, shi ma sai ya gangara, wato duk murgine-murginen da zai a ƙarshe sai ya gangara ya koma zuwa maili ɗin. Haka in ka ɗauko jagoranci, shi ma sai ya murgina ya murgina, sai ya koma kan mailu ɗin. Ishtiƙaƙi kenan.
وقيل من التقديم.
An ce kuma wato ita ma'anar hidaya ko hadiyu, wato asalin dukka waɗannan ma'anoni na hadiyu ko hidaya, wato dukkaninsu suna gangarawa ne zuwa ga mailu.
وقيل من التقديم.
Shine nake muku tsaraba da cewa wannan ta haƙiƙin da yake a nan ba na lugha ba ne, na ishtiƙaƙi, na ilmul ishtiƙaƙi ne.
Na'am.
Babban aikin ilimin ishtiƙaƙi kenan, da kuma nuna alaƙa da dangantaka ta ma'anoni na kalmomi waɗanda suka yi tarayya a cikin haruffa iri guda. Yanzu idan ka ɗau daraba, za ka jujjuya daraba juyi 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 iri iri, za ka samu kalmomi daban-daban. Yanzu in ka jinkirtar da wannan daɗin, ka ɗauko ra'in ta zama ita ce a farko, maimakon daraba sai ka ce radaba, kaga wata kalma ce daban. Ko ka ɗauko ba'in ta ƙarshe sai ka gabatar da ita, sai ka ce badara, wata kalma ce sabuwa. To haka kuma za ka yi ta ɗauka yanzu daraba, dabara, radaba, barada, haka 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 haka. Ina jin akan kalmar daraba sai ka fitar da wato siga siga, sai ka fitar da guda tara. Uku za ka yi sau uku ka samu tara. To abinda shi ishtiƙaƙi ninƙayar da yake yi, wato duk wannan juye-juyen da za a yi, kalmar ta fita daga nan ta komo daga, tunda dai kowace akwai daɗi, akwai ra, akwai ba'i. To shi ishtiƙaƙi abin da yake da'awa, ba a rasa alaƙa tsakanin ma'anonin dukkan wannan taƙallubatin na lafazin da dukkan wannan tasrifatun da ishtiƙaƙatun na kalmar, dole akwai wani zumunci da ya haɗa su. To wannan zumuncin shi ishtiƙaƙi yake ninƙaya, yake ƙwaƙulwa, yake tonowa, ya gaya maka me alaƙa tsakanin daraba da dabara da radaba.
Har zuwa wannan guda tara. Sai ya duba, ya duba, ya auna, ya auna, sai ya samu wani tushe ƙwaya ɗaya wanda in aka kalli wannan tushen dukkan waɗancan sauran alfazin suna da alaƙa da shi. To ilimin ishtiƙaƙi kenan.
وقيل في تفسير
Amin, Allah saka amirul jeshi da alkhairi, Allah ba mu albarkacin su.
آمين.
Tilka ummatun Qad khalat.
قد خلت.
Allah ya sa.
آمين. نعم.
Amin, Allah ya sa.
وقيل في تفسير طه. وقيل في تفسير طه.
An faɗa cikin fassarar Tahe.
إنه يا طاهر يا هادي.
Cewa ramzi ne Ubangiji da waɗannan haruffa guda biyu, da ta da kuma haƙuri. Wato shi ta ɗin ramzi ne na Tahiru, hakurin kuma ramzi ne na Hadi.
نعم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan da Allah ya ce Tahe, ya kira ma'aikin Allah ne a nan da sunaye guda biyu waɗanda ya ramzi zuwa gare su da waɗannan haruffa. Fakkin ramzin kuma shine ya Tahiru, ya Hadi.
نعم.
Da haka kenan kaga Allah ya kira shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi da Tahiru, wanda Tahiru sunan Allah ne. Ya kira ma'aikin Allah da Hadi, Hadi sunan Allah ne.
وقال تعالى له: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Har wa yau Ubangiji ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana shiryar da bayin zuwa tafarkin Allah madaidaici. Wato kana kiransu zuwa ga shirya.
نعم.
Kana haska musu yanda shirya take.
نعم.
Ba ana nufin kana halitta shiryar a tare da su ba, ba ana nufin kai tsaye kana yi musu gam da katar ba.
نعم.
Saboda wannan na Allah ne shi shi kaɗai.
نعم. وقال فيه.
Har wai Ubangiji ya faɗa a haƙƙin ma'aikin Allah.
وداعيا إلى الله بإذنه.
Mai kiran bayi zuwa tafarkin Allah da izinin Allah.
فالله تعالى مختص
Daga shi kansa wannan kiran nasu zuwa ga tafarki nau'i ne na shiryar da su zuwa ga tafarkin.
نعم. فالله تعالى مختص بالمعنى الأول.
Ma'anar hidaya ta farko, wanda shine gamdakatar ga bayi zuwa ga tafarkin shiriya ko halittar shiriyar a tare da su, to wannan mai keɓanta ne da Allah shi shi kaɗai.
قال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إنك لا تهدي من أحببت.
To da wannan ma'anar wacce ga Allah kaɗai ake sakinta, shine Allah yake kore irin wannan hidaya wacce babu wani bawa da Allah ya ba shi ikon ya irin wannan hidayar, aiki ne nasa na ƙadimi. Yake cewa da shugaba sallallahu alaihi sallama: Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah Yahdi man yasha.
إنك لا تهدي من أحببت. يهدي من يشاء. نعم. وبمعنى الدلالة.
To wannan hidaya da Allah ya kore a haƙƙin manzon Allah ita ce hidaya mai ma'anar halittar shirya, hidaya mai ma'anar yin gamdakatar ga bayi. To wannan sai Allah shi shi kaɗai. Amma kiran bayi zuwa ga tafarkin shiryar, ai ba shi da wani aiki sai wannan haskawa bayi tafarkin shiryar, don haka ma Allah ya aiko shi. Wal hadi ila siratikal mustaqim kenan.
وبمعنى الدلالة.
Haka na da ma'anar dilala kuma.
يطلق على غيره تعالى.
Wato ma'anar shiryawa, wato a haskawa bayi tafarkin shirya, to wannan ana sakinsa a bisa wani Allah.
ومن أسمائه تعالى المؤمن.
Almuminu yana daga sunayen Ubangiji maɗaukaki.
المهيمن.
Da kuma almuhaiminu.
قيل هما بمعنى واحد.
An ce da almuminu da almuhaiminu ma'anarsu guda ce.
فمعنى المؤمن في حقه تعالى المصدق وعده.
Abin da ake yi Da muminu a haƙƙin Allah shine sarki mai gaskata alƙawarinsa wanda ya gabayinsa.
عباده. نعم. والمصدق قوله الحق.
Mai kuma tabbatar da gaskiyar maganarsa wacce ya faɗa, wacce ita ce tabbatacciya.
والمصدق لعباده المؤمنين ورسله.
Mai kuma gaskatawa ga bayansa muminai da manzanni.
وقيل
Kamar da zai faru a ranar alkiyama.
Na'am.
Irin shaidar da za mu bayar a game da annaba da manzanni da kuma shaidar da shugaba zai bayar a kanmu.
Na'am.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Idan ma'aikin Allah, idan mu al'umma mun bayar da shaida akan manzanni cewa sun iyar da saƙon Allah, to Allah zai gaskata mu. Haka kuma yayin da ma'aikin Allah mu kuma aka waiwaye, to me za ka ce game da shaida al'ummar taka? Sai ce haka ne ya Rabu, ya Ubangiji, yanda suka faɗa maka nan manzanni sun iyar da saƙonninka yanda ka aike su, babu daɗi babu rage, yanda al'umma ta gaya maka nan haka ne. Sai Ubangiji ya ƙara buga sitamfi ya ce to an karɓi shaida, sai hukunci. Da haka an yanke hanzarin duk sauran al'ummatai da suke cewa ma ja'ana min bashirin wala nadirin, Allah zai ce ina ba rinto a yau kuma. Adalai sun riga sun gama bayar da shaida, ummatu Muhammadin, kuma adali mubarrizi ya buga sintamfi akan shaidar tasu wanda shine sayyidina Rasulullah. Haka sai yanke hukunci.
Na'am.
To an ce ma'anar al-mu'minu kenan.
Na'am.
Wato mai gaskata bayansa, mai kuma gaskata manzanninsa, mai gaskata bayansa muminai, mai kuma gaskata manzanninsa a cikin mumina.
Wakil al-muwahhid nafsahu.
An ce al-mu'minu wato ana nufin sarki mai ɗayanta kansa da kansa, sai ya zamo shine abin da aya take fassartawa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. To kaga wannan shahada ta Allah ta shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, wato ita ce take fassarta al-mu'minu, wato sarki mai gaskata kansa da kansa, sarki mai shaidarwa ga kansa da kansa da allantakarsa da kuma kaɗaitakarsa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
Na'am.
Wannan kuma zai daɗa fito da girma da darajar ilimin tauhidi, saboda muwahhidi na farko shi rabbul izzatin tabaraka ta'ala, sannan a mataki na biyu ya kawo mala'iku, sannan a mataki na uku ya kawo wato ulul ilmi daga cikin muminai. Shine Shehu Ɗahir Fairama yake faɗa cikin Nazmul Kubra, hauzu dawihi thalithal maratibi shahadatan min ajabil ajaibi. Hauzu dawihi thalithal maratibi shahadatan min ajabil maratibi. Hauzu ko hauzu dawihi, suwaye dawihi? Wato dawi tauhidi. Hauzu dawi tauhidi thalithal maratibi shahadatan, wato fi shahadati allati zakaraha Allah fi qawlihi shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi, to min ajabil ajaibi.
Wakila al-mu'minu ibadahu fi dunya.
An ce kuma ana nufin wato mai amintar da bayansa muminai a nan duniya.
Min zulmihi.
Mai amintar da su daga zaluncinsa.
Wal mu'mina fil akhirati min azabihi.
Wato mai amintar da bayansa kenan baki ɗayansu, kafiransu da musulminsu. Allah baya zalunta kowa, musulmi ne ko kafiri.
Yawwa. Na'am.
Kuma haka al'adar adalci take. Adalci Allah bai saukar da shi don a keɓance shi ga muminai ba. Adalci Allah ya saukar da shi don a shimfiɗe shi a bayan ƙasa ga dukkan bayinsa, musulmi da kafiri. Ba a bambantawa a cikin fagen adalci tsakanin musulmi da kafiri.
To.
In musulmi ne da gaskiya, ba shi gaskiyarsa, kai masa adalci. Idan kafiri suka gurfana a gabanka da kafiri da musulmi, idan kafirin shine magaskaci, to ba shi gaskiyarsa, kai masa adalci.
To wannan mu akan kanmu ma haka ya saukan mana da hukuncin, yaya kuma shi akan kansa? Ma rabbuka bi zallamin lil abidi. Amin. Kaga ba ma rabbuka bi zallamin lil mu'minina ba, ma rabbuka bi zallamin lil abidi, musulmin da kafirin.
Na shi wannan ya.
Amin. Naka wannan ita ce babban matsalar ƙasar nan.
Na.
Matsalar Najeriya ba musulunci ce da kafirci ba, ba shari'a ce da rashin shari'a ba. Matsalar Najeriya zalunci da adalci. Abinda Najeriya take nema adalci, abinda Najeriya ta rasa adalci. Ciwon da yake damun Najeriya zalunci. Kuma a cikin zaluncin nan su azzaluman ba sa bambanta, bai ɗaya suke mana shi, da musulmin da kafirin. Azzaluman shugabanninmu ba su rage wa kowa ba. Irin yadda zaluncinsu yake tarar da musulmi, haka zaluncin yake tarar da kafirai. Amma sai a ta sai ta haɗa mu gwari, a ta haddasa fitina da rigima ta babu gaira babu dalili. Wasu suna nan wai suna ta baluƙoƙo su sai a raba ƙasa, sai a mini, sai a me ƙasa ta yi muku? Wasu na ta baluƙoƙon a musulmi, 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 musulmi yana mulki, musulmi sun mamaye mulki. Me suka mamaye? Da nakun suka hau me suka yi su waɗanda ba musulmin ba? A yanzu jihohinku in kun ce ƙololuwar ƙasar musulmi ne yake mallakarta, ina magana da 'yan awari, to jihohinsu waye yake mallaka? 'Yan arewa ne suke mallaka jihohinsu?
Su ya su ne.
Musulmi ne suke mallaka?
Su ya su ne.
Adalci ake musu a yanzu a jihohin?
Zalunci ake musu da ya fi na nan.
To su fara yaƙar zaluncin da ake a jihohinsu. Da haka a taƙaddiri da zai yi a samu kafirin da ya fi musulmi adalci, a taƙadiri da za a samu kafirin da ya fi musulmi nagarta ya tsaya takara da shi da musulmi, na tabbatar kafirin nan ya fi musulmin nan adalci, ko na tabbatar kafirin nan ya fi musulmin nan nagarta, ni shi zan jefa, kafirin zan zaɓa. Ba zan zaɓe ka da sunan musulunci ka zo ka shimfiɗa zaluncinka a kaina ba, ba kuma zan ƙyamace ka in guje ka in yaƙe ka bayan kai kake kamanta halin musuluncin ba. In gabatar da musulmin da rabansa a cikin musuluncin suna kurin. Dan da dama a wannan zamanin namu da dama shi ya gabanin wato nasibinsu a musulunci suna kurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma zaluncin da wasu shugabannin suke yi a ƙasar nan ko Fir'auna bai yi shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma dama shi Fir'auna in za a yi taƙiƙi ai sarki ne adali.
Na'am.
Adalin sarki ne. Illa Fir'auna ba zalunci ba ne, kafirci ne illa Fir'auna. Ana rabbukum la'ala shine laifin Fir'auna a wajen Allah, amma ba zalunci yayi wa talakawansa ba. Fir'auna ba zalunci yayi wa talakawansa ba, kafirci ya kafirce wa mahaliccinsa, yace ana rabbukum la'ala. Wannan ai mulkinsa ne da aka ce za a kawar. Ai ba haka kurin ba, tun yaushe yake zaune da Banu Isra'ila? Kaza ta Banu Isra'ila ya taɓa yankawa? Ai bai tashi ya yanka su ba sai da aka ce daga Banu Isra'ila za a ture ka, za a yi maka ku, za a yi ma juyin mulki, su ne za su yi ma juyin mulki. To gaya min wani shugaba tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, shugaban da zai ji za a yi masa ku ya zira ido.
Sai da ƙarfin sai kare.
Duk shugaba in ya ci karo da waɗanda suke neman kujeransa suna neman su ture, sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Shi ne abin da Fir'auna ya. Amma daga abin da na taɓa ji a bakin Amirul Jeshi na irin adalcin Fir'auna, ya taɓa sawa a yi dam a ja ruwa zuwa gonakin talakawansa, Irin wannan noman rani da kuka sani muke yin sa a yanzu, abu ne tun zamanin Fir'auna ana yin sa. Ya ce a ja musu ƙoramar Nil zuwa gonakinsu su yi noman rani. Hamanu babban ɗan fadar da ya je shi aka sa ya zartar, ya je ya zartar da aikin, amma sai ya tattaro kuma goro. Ya ce to ku kawo abin da za a kai gaisuwa. Talaka kowa yana rawar jiki cikin jin daɗinsa, a ga babban abu an yi musu, an ɓarko musu da ruwa cikin gonaki. In za ka bayar da 1000 an ɓarko maka da hanyar da za ka samu arzikin miliyoyi, wa zai noƙe? Suna rawar jiki suka tattaro dukiya maɗuɗuwa suka tattara Hamana. Hamana ya tattara, sai ya je ya juye a gaban Fir'auna. Aka juye sai Fir'auna ya ce wannan fa? Ya ce ai talakawanka ne da kasa aka yi musu wannan hidima, su ne saboda jin daɗi da nuna godiyarsu da jinjinarsu, shine suka ce a kawo gaisuwarsu. Me Fir'auna ya kyakketa shi, ya ce to meye bambancinmu da talakawan kenan? Ya ce meye bambancinmu da su? In za mu yi musu abu sai kuma mun nemi abin hannunsu? To in har sai mun nemi abin hannunsu, wato sun mun musu su ma sun mana kenan. Ya ce to meye bambancinmu da su kenan? Ya ce tattara yadda ka je ka bi gida-gida ka tattaro, ka bi gidan kowa ka mayan masa, ba na buƙatar sisin kwabo nasu. Ai mu ne shi a gabanin ba su ba. Ki a mayar da kowa abin da aka karɓo. Yanzu kaga in ka togace kafircin Fir'auna, sai mu dinga cewa ina ma shugabanninmu za su dinga yin adalci kamar na Fir'auna. Amin. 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 Amin.
والمؤمن في الآخرة من عذابه.
Kuma mai amintar da bayansa muminai a lahira daga azaba tasa.
وقيل المهيمن بمعنى الأمين.
Eh, kun ji bambara kwai na ce irin adalcin Fir'auna. Wallahi da an mana adalci irin na Fir'auna da duk duniyar ta zauna lafiya. To kai mu ƙasa da ma na Fir'auna ma in aka yi. Shi ne abin da zan faɗa. Da za a ɗau kuɗin namu, ai abin da aka ce za a yi mana. Ai duk da yanzu a cikin ni'ima muke murgin-murgin. Duk da yanzu ba a samu wannan fitinin da waɗannan musibin na masu satan mutane, masu fashi ga mutane, masu kaza, duk da ba a samu wannan ba. To Allah dai ga ka ga bayinka. Allah ba dan halinmu ba. Allah ka yayi mana. Allah ka yafe mana. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji kakka daka ta tamu saboda kasancewar mu lalatattu, ka ƙaƙaba mana azzaluman shugabanni su ta ɗanɗana mana kuɗa. Saboda ta wani ɓangaren an ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Al'ummar tamu ce lalatacciya, ta lalace. Yanda al'umma take haka jagorancinta zai zama. Abu ne ta ko'ina ka ɓullo masa haka zai baka. Su waye masu gyara al'umma? Shugabanni, jagorori. Kuma su waye masu lalata jagorori? Al'umma. To waye mai gyara su duka? Da al'ummar, da talakawan, da shugabannin, waye mai gyara su? Allah. Da aka shi Abdul ya dora mu akan wannan addu'ar: Allahumma aslihil imama wal ummata war ra'iya war ra'iyata wa allif bayna qulubihim fil khairati wadfa sharra ba'dihim an ba'din. Kaga ba shugabannin ne kadai masu sharri ba, su ma talakawan akwai irin nasu sharrin. Shine a cikin addu'ar tasa ya koya mana mu dinga roƙon Allah cewa wadfa sharra ba'dihim an ba'din.
Su shugabanni ka tsare musu sharrin talakawansu, su kuma talakawan ka tsare musu sharrin shugabannin nasu. Wannan addu'a ta Shehu Abdulkadir tana da matuƙar muhimmanci, musamman a tare da mu 'yan Najeriya da muke cikin irin wannan yanayi na rashin kyakkyawan shugabanci da rashin kyakkyawan jagoranci a ƙasa, daga sama har ƙasa. Mu lazimci wannan addu'a ta Shehu Abdulkadir.
Na'am.
Allahumma aslihil imama wal ummata wal ra'iya wal ra'iyata wa alif bayna qulubihim fil khairati wadfa sharra ba'dihim an ba'd.
Amin. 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 Amin.
Muhimmiya ce wannan, ana ce mata alazumce ta, wata ila in muka yi dace, Allah ya saurara, sai Allah ya kawo mana nagartattun shugabanni, jagorori, waɗanda duk barnan nan da muke gani an ɓata ƙasa, cikin ruwan sanyi duk sai Allah ya haska musu, ya kimsa musu, ya ba su nasara, duk sai su gyara ɓarnace-ɓarnacen.
Na'am. Allah ya ce.
Bai gagara Allah ba. Akwai ƙasashen da sun yi ɓaci da lalacewar da tafi wannan lalacewar da muka yi a Najeriya, amma a yanzu da Allah ya musu gyaɗar dogo, suka samu kyakkyawan shugabanci da jagoranci, yanzu wannan ɓarnace-ɓarnace duk sun zama tarihi a ƙasashen nasu. Allah ka gyatta mana a arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gyatta mu, ka gyatta shugabanninmu, ka gyatta shugabanninmu, mu ma talakawan Allah ka gyatta mu. Barka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Alhamdulillah.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بزل سؤالي يا طبيبي.